Yau fa da dumi ta a halin yanzu ana can ana dambarwa a Afirka domin ana shirin a zaɓi ƙasar da za a gina wannan tamfatsetsen $5 billion energy bank a cikinta. Kuma duk ƙasashen da ke wajen sun ce ba sa so a gina a Najeriya. Waɗanda ba su sani ba, tamfatsetsen energy bank na Afirka baki ɗaya ake so a gina a ƙasa ɗaya. Kowace ƙasa hankalinta ya tashi domin gina wannan katafaren kamfanin energy bank a ƙasar kafa ba ƙaramin taimaka tattalin arzikin ka zai ba a ƙasar. Nan daga cikin abin da ya kamata ku sani shine in dai an gina muku wannan abin a ƙasar ku fa, to fa ku da matsalar wutar lantarki fa haitata haitata. Har yanzu dai akwai ƙasashe guda bakwai, duk sauran an kore su, ciki akwai Najeriya, Ghana, South Africa, Egypt, Algeria, Benin da kuma Ivory Coast. Kuma wannan katafaren tamfatsetsen energy bank ɗin fa a cikin June za a fara gina shi, amma har yanzu ba a zaɓi ƙasa ba. Amma ɗazu nake gani da cewa Egypt sun janye daga cikin wannan gasa. Babban abin da ya kamata ku sani shine a cikin ƙasashe guda biyar ɗin nan fa a halin yanzu Najeriya ce ke jagorantar su. South Africa mai take mata baya take so ta ƙwace wa Najeriya wannan matsayi nata. Sai dai kashi suna fama da matsalar rashin wutar lantarki, sannan kuma uwa uba ga ɗan banzan bashi da ke ƙasar su. Sannan sai Ghana, sai Ivory Coast da sauransu. Abubuwan da suke nema a ƙasa shine suna neman faɗin ƙasa, sannan kuma arzikin energy a ƙasa da dai sauransu. Kuma ba wai dan an gina a ƙasa na ƙasa ba ne ba, a'a, na Afirka ne baki ɗaya, kamar headquarter ce za ta zama a nan. Shin a cikin waɗannan ƙasashe guda biyar wace ƙasashe kuke ganin za ta lashe wannan contract ɗin? Allah samu dace.